Ko Malam Mahmud Sale, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar, kuma wanda ya daɗe yana kwakure neman mukamin shugaban ƙasa a jam'iyyu daban-daban na Najeriya, a karo na farko ya fito ya bayyana cewar shi kan a shirye yake ya kauce daga tsayawa takarar, ya bar wani ɗan takara ko wasu 'yan takara matasa masu jini a jika, yara masu ƙwazo waɗanda za su ciyar da Najeriya gaba bisa ga ƙwazonsu da ƙwaƙwarewarsu ta sha'anin mulki. Wannan jawabi ya zama mutane da ɗan ruɗani. Shin wasu na tunanin anya Atiku Abubakar yana nufin zai yi takara da waɗannan matasa, in sun kada su ya da an kada shi, ko ya musu biyayya ya taimaka musu su samu nasarar zaɓe, ko a'a yana nufin ba ma zai tsaya takara ba, in ya ga wani mai ƙwazo, saurayi mai jini a jika ya fito wanda zai iya gudanar Najeriya ya ce da ita gaba, zai ba shi goyon baya shi ya neman wannan takarar. Me ka fahimta daga wannan bayanin da ya yi da kuma hujjoji da za a iya dogara da su domin a yanke hukunci a ce eh, yana nufin zai iya sauka ma bai yi takarar ba, bayan ana ganin yana kwakwar takara in ba shekarunsa suka kauce ba? Wasu na zargin cewa Atiku Abubakar tun da ya daɗe yana neman mukamin nan, shi ba zai bar wani ya tsaya takara ba, sai dai ya tsaya takara a kada shi.
To ni gaskiya na fi rinjayar da cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar wato yana nuna cewa wato takarar ma ɗin gurungun ba zai yi ba. Zai ɗaga kafa in ya ga akwai matashi wanda zai iya wannan takara kuma ya taɓa ya iya riƙe kujerar shugaban ƙasa, to zai mara masa baya domin ya kai gaci. Ababe da yawa sun sa wakila Atiku Abubakar da canja tunaninsa, ya ce shi ba zai yi takara ba. Na farko, shekarunsa sun ɗan gota kaɗan zuwa wani matsayi wanda ake ganin yanzu ya zama dattijo. Aikin kujerar shugaban ƙasa ba aiki ba ne na wasa.
Amma idan mutum kamar Bola Ahmed Tinubu, wanda shekarunsa ana ganin sun fi na Atiku Abubakar, ya tsaya takara ya ci gashi ya shekara 2 yana mulki, amma yana ganin cewa zai nemi wa'adi na biyu, me zai sa ka kai tsammanin Atiku Abubakar zai kauce wai saboda yawan shekaru?
Ai ina gani wato yanzu kishin ƙasa ne ya zubo wa shugaba a mataimakin shugaba Atiku Abubakar. Wato ya ga cewa ƙasa Najeriya tana gaba da komai. Don haka ya kyautu ya janye wannan buri na sun zama shugaban ƙasa. Allah ya kaddarta wataƙila ba zai shugaban ƙasa ba, amma gara a ce shi ya naɗe shugaban ƙasa da kuma a ce ya yi takara ya faɗi. Don haka ina ganin wannan abu da ya yi abu ne da ya dace, abu ne kuma da ya kamata ya gaya wa jam'iyyar ADC ɗin tasu, ya ga ya shawarci sauran 'yan takarkarin Obi da kuma sauran wanda suke takara, ya nuna musu cewa kun ga mu duka shekarun sun kai ganiya, kuma idan wannan ya ja wannan ya ja, duk muna neman kujera ɗaya ta shugaban ƙasa, ƙarshenta ba za mu samu mu cimma burinmu ba. Ƙarshenta APC ɗin wadda ake tsammani Bola Ahmed Tinubu zai tsaya mata takara, ƙarshenta shi zai ci. Don haka wajibi ne nake gani wannan zancen kare ta kaita gare shi. In sun zo zama a taron ƙasa na jam'iyya, a cikin sirru ya ba su shawara, ya ce ku yi haƙuri, ni dai na janye bana daga takara, amma kuma yanda na yi ku janye, alabashi in an samu saurayi mai ƙarfi mai jini a jika ya kama kujerar nan domin a kai ƙasa gaci, kuma domin a hana APC ci gaba da mulkin ƙasar nan.
Barista Nasir Sa'id, bayanin da Atiku ya ba da sharuɗa da ƙa'idoji cewa a shirye yake ya sauka in akwai wani ɗan takarar mai ƙwazo mai jini a jika wanda ya yarda cewa zai iya gudanar da Najeriya ya kawo mata canji da ci gaba, zai iya jingine burinsa na tsaya takarar neman mukamin shugaban ƙasa. Akwai irin wannan rukunin matasan da za su zo su tsaya takara, tun da abun ya zama in ba ka da kuɗi kuma ba a tara ma kuɗi domin ka tsaya takarar nan ba, lallai ne matashi ya hito ya ce zai tare aradu da ka ba.
Eh, hakikanin gaskiya, maganan matasa su shigo fagen takara a dama da su idan ba su da kuɗi babban ƙalubale ne. Saboda idan muka kalli yanayin yadda siyasan ƙasan ya koma, ya koma yanayi ne na me kake da shi da za ka iya baiwa mutane domin su zaɓe ka, ko da a jam'iyyance ne. To kaga ko shi Alhaji Atiku Abubakar idan ka kalli maganan da ya yi, Ba wai magana ne da yake cewa shi ba zai yi takara ga baki ɗaya ba. Zai janye ma wani matashi. Sai dai kawai magana ne na kaman alallashi 'yan jam'iyya, ku zo mu haɗu ga baki ɗaya tukun, idan an yi takara an kada ni, wani matashi ya kada ni, to zan iya tsayawa in goya mishi baya. Kuma daman wannan ai ɗabi'a ne na 'yan siyasa, kuma wannan ba baƙon abu ba ne ga shi Atiku Abubakar, tunda a lokacin da Muhammadu Buhari da suka yi takara da Muhammadu Buhari a shekara ta 2015, ai da bai ci zaɓen ba, bai ci takarar primary na jam'iyyar APC ba, ai ya zo ya rungumi tafiyan Muhammadu Buhari, ya goya mishi baya har ya kai gagaci. To ba wani baƙon abu ba ne, hikima ne kawai na ƙoƙarin a janyo hankalin al'umma, musamman waɗanda ake ganin suna da muradi na su yi takaran. Tunda an san shi dai mutum ne da akwai yiwuwan in zai yi takaran zai iya ci ya kada kowa. To lallashi ne yake ma waɗanda suke ga kaman suna kallon shi a matsayin kaman ƙalubale kan cewa in dai zai yi takara zai kada su. To yana yayyafa musu ba ne, ku zo a yi takaran nan, in kun kada ni zan iya janyewa in bar ku in kuma goya muku baya. Ba wai yana nufin ba zai yi takaran ba ne. Amma al'amarin siyasar Najeriya idan muka kalle ta ga baki ɗaya, musamman ita wannan jam'iyya na gamayya na 'yan adawa, tafiya ne da yake buƙatan su kansu matasan da ake ganin matasa ne na in ka kwatanta irin su Atiku Abubakar ɗin da shi Bola Ahmed Tinubu, ya kamata a duk inda matashi yake ya makan shi karatun tanatsu kan cewa Najeriya nan dai irin su Atiku Abubakar da irin su Bola Ahmed Tinubu shekaru ya ja, kuma duk wani abu da za su yi ba dole ne su kalli bukatun da mu matasa da sauran matasa na ƙasa za su kalla ba, saboda tunaninsu idan shekaru ya ja tunani ba za ka kwatanta tunanin wanda shekarun tsufa ya zo mishi da bacci yana neman ya gagare shi ba. Kuma shi ne wannan matsalolin su ne suke ƙara jefa Najeriya cikin kunci da yanayin rashin tabbas. Kaga dattijo da ya kamata a ce ya koma ga Allah yana istighfari, ana shirin barin duniyan, tunda dai rayuwan sittuna ne au saba'una, amma sai kaga an ɗauki buri na siyasa da mulki an sa a zuciya, kamar sai kaga wannan burin kuma ya hana su su amfanar da ƙasa.
Nasiru Gwangwazo, kai ya kake ganin wannan jawabi da muhimmancin shi ga siyasar Najeriya da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar yayi, wanda ake ganin ya shahara wurin tsayawa takara a jam'iyyu daban-daban, shina neman ya kai ga samun goyon bayan 'yan Najeriya ya mulki ƙasar ta fannin siyasa, musamman yanzu da yake ya shiga ADC nan, ko kuma zai ba da ƙarfi a cikin jam'iyyar ADC, tunda ya faɗi cewa ya bar PDP, kuma ga irin mu'amalar da yake a cikin ADC, ana ganin cewa ADC nan ita ce jam'iyyar da kusan dukkan 'yan adawa za su gangaɗo su shigo domin su haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakaninsu a tsaya a gwarza da jam'iyyar APC.
To ni gaskiya ina kallon wannan magana da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi a matsayin kariya ce da togaciya, wanda kuma ba shi kaɗai ba, duk wani wanda ake ganin ya tsufa da yawa, shekarunsa sun ja, yana kuma neman ya ci gaba da shugabanta al'umma ko ya samu wata dama ta shugabanci, in kai masa wannan tambayar shi ma haka zai faɗa. Zai ce ai idan har aka samu wani matashi wanda ya cancanta to zan iya mara masa baya. To amma wannan kalmar ta cancantar matashin ita ce in an zo za a yi zube ban ƙwaryar, a nan ne matasan za su gane kuskurensu a hannun su Atiku Abubakar da makamantansu. Don haka ba na tsammanin wato yanayin yadda ma jam'iyyu suke yanzu a halin yanzu akwai yiwuwar wani matashi ya iya fito da kuɗaɗen ma da zai iya yin takara. Domin yawancin jam'iyyun nan kuɗaɗen da suke sa na sayan fom kaɗai abin ya wuce hankalin tunanin mutum. Da yanda ake ɗaukan nauyin ita kanta takarar tun daga yawon kamfen zuwa sauran abubuwa, Komai an mai da shi kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Don haka ba wani matashi da za ka samu.